Tun bayan abin da ya faru a wannan Friday ɗin game da auren gatan da aka yi, samari kimanin mutum 1,500, sannan 'yan mata kimanin mutum 1,500, mutum 3,000, aka ba su kayan ɗaki, bayan kayan ɗaki aka ba su jari, bayan jari aka ba su abincin da su na tsawon wasu 'yan watanni wanda za su amfani da su. Wanda gwamnatin jihar Kano ta yi hakan ne domin rage zawarawa da kuma 'yan mata da kuma samari gauraye da suke yawo a gari. Wannan shine Malam Haruna, wato Malam Haruna Bashir, magidancin da aka yi wa matarsa kisan gilla da 'ya'yan shi a faɗin jihar Kano. Shi ma na ɗaya daga cikin waɗanda gwamnan jihar Kano ya zaɓo, sannan kuma aka musu auren gata a faɗin jihar Kano a wannan Juma'a. Sa'annan mun ga manya-manyan malamai sun je, gwamnoni daga jihohi, saƙon godiya daga jihohi bisa abin da aka faru. Amma sai dai kun san da cewa ba a rasa tsokaci game da sauran mutane wanda suke ganin cewa shin an masa aure ba su da sana'a, ba su da ƙarfin da su yi aure, an musu aure, me ake tsammanin cewa zai faru a nan gaba? Sai dai san da cewa dukkan wani abu da kake gani a rayuwa Allah ke tallafawa, sannan kuma Allah ke dafa komai. Mun san da cewa dole mutum sai ya aiki a dukkanin komai, sannan kuma Allah zai dafa mai. Saboda muna ganin yadda magidanci yake ƙaramar sana'a da 'ya'ya guda 10, duk da cewa yana iya yin shi domin ya ga cewa ya kula da su, amma kuma duk da haka yana iya rashin nasara bisa hanyar kula da 'ya'yan nashi. A da da ya kamata a ce musu ɗaya ce Allah ya dafa musu, sannan Allah ya ba su abin da za su riƙe wannan zuri'a tasu. Sannan ya kamata gwamnan jihar Kano a ba su sana'ar da za ta iya ɗaukan nauyinsu da su da iyalansu na tsawon lokaci. Sannan kuma duk wanda aka wannan auren gatan ya san da cewa an mai wannan abu ne domin ya riƙe wannan mace da mutunci, sannan kuma da daraja, sannan kar ya wulaƙanta wannan abu, domin in ya wulaƙanta wannan abu duniya ta wa gwamnan jihar Kano dariya bisa ganin cewa shi ya yi wannan abu ne da niyya ɗaya, ya yi wannan abu ne don a zauna na har abada, ba an yi wannan abu ne ba wai don ka rabu na ɗan lokaci saboda wani abu na fushi ko kuma saɓani. A koda yaushe ana samun saɓani tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, bare mutum da mutum, balantana kuma mutum da kake da ra'ayi daban, nashi daban, halittarka daban, tashi daban, kuna bambancin ra'ayi da kuma yanayi na rayuwa. Sai haƙuri.